Wai shi ma ya ce baki ya tsayar masa da al'amuransa, baki ne ya lalata masa nemansa, baki har ya kai ga ya kashe mai ƙwarin gwiwa da himmansa da zafin kansa a wajen abin da ya shafi nema. Yana da ƙoƙari, yana da himma, yana da ƙwarin gwiwa, amma tun daga al'umma suka san yana nema kuma yana da zafin nama, yana da ƙoƙari akan neman, sai suka kashe gwiwarsa. Wai ya fara taimakon iyayensa, shi kenan ido da bakin mutane ya dawo kansa. Ai kaza, ai kaza, har abin ya zamanto ya taɓarɓare, ya zamanto shi kansa ba iya amfanar da kansa, balantana ya amfanar da iyayen nasa. Ya subhanallahi al'azimu, ya ƙawiyu, ya muntaƙimu, ya jabbarul azizu, ya subhanallahi. Ɗan uwa, ina ma babban albishir, gwaggwaɓan albishir da samun wannan sirri. Wannan shi ake kira da lemun tsami, bishiyar lemun tsami. Kana doso ta za ka fara jin hayaniyan warinta, sannan kuma bishiyanta za ka ke ganin shi da ƙaya a jiki. Wannan shi lemun tsamin abin da ake yi, inna a'ɗainaka lakau, inna a'ɗainaka lakau ake rubutawa a jikin ganye haka. Inna a'ɗainaka lakau, inna a'ɗainaka lakau har guda 41. Ka shanya sai ya bushe, kar ka bari wani abu ya tsallaka shi. Da Allah ka murmushe shi da hannunka, in kuma ka kasa da ka. In ya da kuɗin nan, abin da za ka nema, Binta Sudan za ka nema ka kwaɓa da shi. Ɗan uwa, abin da nake so da kai, ka samu yakuwa, ka tugo guda tushe bakwai, ka zo ka shanya shi ya bushe, shi ma ka dake sa, ka tankaɗe shi, a haɗa shi da wannan dakakken wannan ganyen lemun tsami. Ɗan uwa, abin da nake buƙata da kai, ya subhanallahi al'azim, duk lokacin da ka shiga wanka, ka fito, ka ɗau wannan turare ka turara jikinka, za ka ga ƙuduran Allah, za ka ga abin mamaki. In ka samu iya wannan shi kuma ya kasance ka daka shi, ka rubuta mai inna a'ɗainaka lakau guda 41, kuma ka daka ka daka ka kwaɓa da Binta Sudan, ka samu shi tushen yakuwan tushe 11, ka daka sai bushe, ya bushe, ka daka sa ya zamo gari, ka rubuta masa falaki ƙafa 11, nasi 11, ka wanke, ka ɗau garin wannan yakuwan ka barbaɗa akan wannan ruwan falaki da nasi, ma'ana rubutun. Ka sha, ka shafa jikinka, ka ɗau wannan hayaƙin ka turara jikinka. Na baka awa 3. Albarkacin wanda ya halicce ka ya halicce ni, za ka ga aikinsa, za ka ga ijaza da ijaba da ilhama irin ta Ubangiji a cikin al'amarin nan. In dai ka yarda shi ya halicce kan kuma wani ne shi ya jarabce ka, wani ne sila, Allah zai ɗauki albarkacin wanda ya yi ka yi ne. Don haka ina muku ijaza da ijaban wannan sirrin, ka ɗauke shi ko da wasa ka aikata, ka yi ma annabi salati, ka yi sharing wa masoya sayyidul wujudi. Ina ma kowa fatan alheri.